أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل مختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأخياس. وبعد. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, wato fi iɗa'ihi, a cikin ba da kyauta tai, la'annahu kana mutaqarriban ilaina bil ida'i wal imsaki, don shi ya zan yana biɗa kusanci zuwa gare mu da ba da kyautar da yake yi, sannan kuma da hanin da yake yi, iyaka duk da yana biɗa kusanci gare mu. Ma'ana ba shi yin abu irin na nafsu, ba shi iyaka abu irin na hawa, ba shi yin abu irin na wato son duniya, ba shi kuma bai bin shaiɗan. Hanin da yake yi yana yin shi bisa wato iyaka game umarni namu. Wa husnul ma'abin, kuma sannan kyakkyawan makoma ya tabbata gun shi. Wazkur, ba da labarin abdana, bawan mu Ayuba, annabi Ayuba. Idh nada rabbahu, sadda ya kira ubangijinsa ya ce anni, ko bi anni. Don annabi Ayuba, Allah ya jarabce shi da wata irin nau'in rashin lafiya. Rashin lafiyar nan da Allah ya jarabce shi, ya yi shekara 7 da ita, da wata 7, da kwana 7, da sa'a 7. To rashin lafiyar sai da ta zan komi na jikin shi an rasa, daga abin da ya rage daga zuciya sai harshe, su ɗaya suka rage, waɗanda yake da su yake bauta ma Allah. Kuma tun da Allah ya kwantar da shi, kamar a ce iyaka gehen dama nan yake kwance, sai da ya shekara 7 ne yake kwance, iyaka ba a taɓa juya shi ba an abin nan, har shekara iyaka 7. Tare da haka bai taɓa hita halara ba ko da cikin saƙon guda. Sai da Allah ya zan ya jarabce shi iyaka da rashin lafiya. To ga yanan Shehu bai kawo irin waɗannan ba, amma waɗansu malamai sun kawo waɗannan ƙisosi yadda ji, wanda yake duk ƙasusuwan shi wato da ɓargon shi sai da ya zan suna tafarfasa saboda rashin lafiya. Amma bai bar wato iyaka halara ba. Sakan guda bai taɓa ganin wani wato tajalli ba wato iyaka ba daga Allah ba. To haka ake yi. To ka san mu annabi iyaka da ganin wannan abu kai ka san wato ma'asumantaka ne. To dalilin da ya kira Ubangiji, wata tsutsa sai ta kama gehen zuciya ta yi, can ta cije shi, gudun tsoron gada a yanke wannan ma da ya zan ya yanke wato iyaka ga zikirin Allah, yana tare da Allah, to nan ne kawai iyaka kira Allah. In ba don wannan ba, amma ba wani wato iyaka mai tajallin jalala wanda zai sa ya hita halara ya ce iyaka zai roƙi Allah canjin lamari. Shi ne sa fakatar Allah ta katara. Kai da kake zaɓin wannan tajalli, to wannan tajallin da kake zaɓi, ko kana da garanti, kana da haƙiƙani wancan abin da ka zaɓan ma kanka can ne mafitarka take? Ai baka da wannan iyaka garanti. Shi ne sa wato komai ban ma Allah kake, ba cewa kake ba iyaka ai ɗana ya haddace Qur'ani ko ɗana ya gama digiri. To kai da kake cewa haddace Qur'ani, ko ka san can ne nasarar ɗanka take ko ba can ba ne? Da kake cewa ɗanka ya gama digiri, ka san wato nasarar wato iyaka ɗanka can ne abin yake ko ba?
Duk abin da yaron ka ya kama kai dai bin mu Allah lamari, wato baka da zaɓi, baka da tahayyiri, wato ya ka ce Allah sa can ne sawaba take. Amma duk abubuwan da muke zaɓin mu kan mutum shine sa muke ta haɗuwa muna rasa kaiwa ga azuka. To nan ne ya ce masani ash-shaytanu bi nusbin. Yace ash-shaytanu, shaytan ya shahe ni bi nusbin da wahala, bilurrin da tsanani da wahala da yunwa, wa azabin da azaba alimin mai raɗaɗi, biju'in da wato yunwa. To wani su zalika an jingina wannan ila shaitan zuwa ga shaitan, kamar yadda ruwayu suke zuwa, amma gashi nan shi shehu ya ƙi su, saboda abin da ya sa ya ƙi waɗannan ruwayu, ya ƙyamace su, yana ganin su waɗanda su duk ruwayu waɗanda aka ɗauko ne daga wajen wato Isra'ila, aka zo aka Isra'ila aka zo aka sassa su cikin Ƙur'ani, aka cuɗanya su da ƙarya da gaskiya, shi ne sa yake taka tsantsan. Wato yawan ibadar shi da ta yawa, shi Annabi Ayuba ta lokacin zamani ne. Har Iblis ya kai ƙara ya ce da Allah za ka sallada ni gare shi da bai yi wannan ibada ba, saboda duk wannan ibada da yake yi ka ni'imta shi da dukkan nau'in arziki, baka rige mai da komai ba, nau'in mata ka kammala mai, saboda shari'ar shi daban da irin tamu. Nau'in dabbobi, nau'in kayan noma, kan kowane irin nau'in komai da ka jarabce ni wato aka in je da za ka sallada ni gare shi, lalle da wannan abin bai. Allah ya ce ai bawa ne yadda je daga cikin bayinmu. Allah ko ya sallada iyaka Iblis din. Ka sani da Allah zai sallada Iblis ga annabawa, ga mursalai da waliyai da jigajigan malamai, da ba a samun guda wanda zai yi wato aka duba halaka ba. Allah ne yake tsare kowa, in baccin Allah wato aka na tsarewa iyaka da duk sai shaidan ya mi. To shine da ya zo wajen yin sujada sai ya bushi a cikin wato aka mi hanci ne. To nan ne ya kumbure, kama zugaye, ya kama zugaye, komai nashi sai da zubi. Sannan kuma ya koma wajen gonakin shi duk gaba ɗaya sai ta da guguwa da wuta suka ƙone. Ya zo wajen ɗiyan shi duk gaba ɗaya wato ya halakar da su, ya sanyo shi waɗanne ya kawo waɗansu su gurgunce, waɗansu yi mai, duk suka halaka. Kai komai nashi sai da ya ƙare. Matan shi duk gaba ɗaya iyaka suka rabu da shi, sai dai Rahamatu ita kaɗai ce ɗiyar Annabi wato Yusuf, ita ɗaya ce bata rabu da shi ba. Amma wannan ba abin da ya ƙara sai dai ƙara ibada.
Allah.
To diba da kake ganin mu daga ɗan ciwon kai ko ɗan ciwon jiki da ganin shi kenan mutum ya kawo ya yanke ya ka ibada, yana ta wato ya kama murɗe murɗe yana ta nishi. Ka san wannan ya kasa kowa taya. To wani su zalika an jingina wannan ila shaitani zuwa ga shaidan, wa in kanat al ashiya, ko da yake abubuwa kulluha dukkan su wato ba zan ba sai dai min Allah, daga Allah suke. To an yi haka ne ta addu'an ma'ahu kan yin ladabi tare wato ya ƙarshe aka ce daga shaidan. Duk wani abu wanda ya zan Allah misali idan akwai sura adabi ga wannan abin, kakka sake iyaka ka jingina shi zuwa ga Allah gaba da gaba, sai dai ka jingina su zuwa ga shaidan ko ka jingina su zuwa gare ka kan yin ladabi daga Allah. Amma kuka sani sakan guda ka ɗauki wani abu ba daga Allah ba, to ka zama mushriki. Komai da gare shi ne, kowane irin nau'in abu. To lokacin da aka kai mudda wato jarraba shi, wakila lahu, sai aka ce gare shi irkul. To nan wurin abin da ake cewa irkul ana nufin sukuwa, ai ta sukuwa haka, ko ana nufin ƙaimi, wato ya kan kana gudu da doki sai kana ta mai haka, kana ta mai haka, kana cece shi da dudduge, to shine irkul. Sai aka ce irkul arla, ka bugi ƙasa, wai ilirbil arla, ka bugi ƙasa bi rijlika wato da ƙafarka. Fada rabar arla, sai bugi ƙasa, ainu ma'in mare mari na ruwa shine ijiyar ruwa, fa na ba sai ta bubbugo. Faƙila lahu, sai aka ce gare shi haza wannan muktasalun, muktasalun abin da ake wanka da shi ne, wai ma'ana ma'un taktasilu bihi, wannan ruwa ne wanda za ka yi wanka da shi. Baridun kuma wannan ruwa mai sanyi ne, sannan sharabun da kuma sha, in ka yi wanka da shi kuma sannan ga na sha, ruwan daban-daban ne ko guda ne. Tasharabu kana sha minhu wato ya ka gare daga ruwan nan. Daga nan ta sallah sai ya wanka, wa shariba sai ya sha.
Da'in, dukkan cuta, kana wanda ya zama wato ya kabe baɗinihi ga ciki ne wa zahirihi, ga baɗini ne wa zahirihi da zahiri ne, hissiyuhu wa ma'aniyuhu, hissi wanda ake gani ƙuru-ƙuru da idanu, wa ma'aniyuhu da wanda kuma ya kama ma'ani ne ba idraki ne sai ta wajen ma'ana. Fa zahaba anhu, daga nan sai ta yi gabari ne ya koma lafiyayye. To bayan wannan mun mai da shi ya ka lahiyayye, kaga duk dai wato ya ka an ƙi wato ruwayu waɗanda ake azza su ga nan. To sai mu biya ta ya ka ladabi akan yadda shehu ya ka zo su. Wa wahabna, sai muka bayar da ahluhu, wato iyalai ne, lahu gare shi, wa mislahum, kuma muka bayar da tamkarsu, ma'ahum, tare da duk waɗancan. Muka maida mai da adadin yawan ɗiya ne da adadin yawan mata ne, kuma sannan muka koma muka nunka su. Ahayallahu, Allah ya raya, lahu gare shi, man mata, nan da ya mutu, min auladihi, na ɗiya ne. Bayan ya raya su, wa razaqahu, kuma ya arzanta shi da mislahum, tamkarsu. Rahmatan, wannan iyaka duk ni'imtawa da gare mu, wato minhu, da gare shi, minna, da gare mu. Kuma mun yi waɗannan abubuwa ne ga shi wannan bawan Allah don kun wa zikira, don a sani wa'azi ne. Li'ulil albabi, ga ma'abuta hankula. Ma'ana wa mau'izatin li arbabil qulub. Wa'azi ne duk ga arbabul qulub, waɗanda ta yaka za su san duk irin abin da Allah ya jarabce su, su jingina shi ga Allah, su ban ma Allah, kar su biɗi tahayiri da tabiri abin nan da wato yaka Allah ya zaɓan ma fakatar Allah ta katara gairu. Ka zaɓi gar ka zaɓi wato yaka wani ne. Abin da ake so yaka ko menene wato yaka almisal Allah ya baka. Ka dawwama Allah nan kake kallo shi ya baka, kuma wannan abin kaka biɗi wannan abin gushi. Kaka biɗi canjin wannan abin. Lahiya ne ko wani lahiya ko wani irin abu ne Allah ya baka. Domin la'annahu alimun bi awaqibil umur, kuma Allah bai aikata sharri aka gabawa ne ala kulli halin. Kuma Allah shine masani ga ƙarshen lamari. Kai ko baka san ƙarshen lamari ba, sai ka biɗi canjin wannan abu. Wajen biɗi canjin wannan abu sai ka faɗa mahalakarka. Shine wa zikira, wa'azi ne, amma fa li ulul albab. Yace wa mau'izatu li arbabil qulub. Wa'azi ne wato iyaka game. Kuma wannan iyaka Allah ya yi mu haka ne iyaka wai liyasbiru ala shada'id. Dun su wato iyaka mutane duk gaba ɗaya muno dun su yi haƙuri wato iyaka ala shada'id zaman wa masa'ibuhu. Kama sabar, kamar yadda wato iyaka shi ya yi haƙuri, iyaka duk su duk mu zan mun yi haƙuri. Wa yarja'u, su zan sun laɓe, ilallahi, zuwa ga Allah, bima nazzala bihim, ga irin abin da ya sauka a gare su, min al-masa'ib, wato iyaka na musibobi, kama laja ilallahi, kamar yadda ya zan ya laɓe zuwa ga Allah. Wai Allah iyaka haka yake mi, wato iyaka yake mana muni. Sai muka ce huz rigisan, ka riƙi wato damƙiya ko ka ce tsaure, biyadika, ga hannunka. To ga wani ƙauli, sadda yana cikin wannan halallaki na cikin jarrabawa, Iblis ya ta haɗuwa da Rahmatu, irin da take neman abin da za ta ɗan kawo mai irin na abinci. Ya ta hito mata kala-kala, ya hito mata iyaka siffar boka, ya hito mata siffar wato iyaka mai nasiha, malami na Allah mai nasiha. Sai ya ce to, amma sai ya zo ya tsaya yana ta ba da magunguna, yana ta ba da magunguna. In ta zo za ta wuce sai ya ce to wacce fa? Sai a kira ta. Ce inda za ki zo ki kaza, za ki kaza. Wannan wato iyaka me mijin naki da sai a bashi kaza da sai ya warke. Koko muna da maganin da mijinki zai warke. Amma mu abin da muke so, in ya warke, ki tabbatar da mu muka warkar da shi. Koko in ya warke, ya tabbatar da mu muka warkar da shi. In ta zo ta faɗa mai, tana faɗa mai, to nan ne iyaka har Annabi Ayuba ya ce, "Kai, kaza kaza nan. Wannan shaiɗan ne." Duk maganar da aka wo mata ita ba ta iya ka ganewa, sai katsa mata tsawa. To nan ne har yayi rantsuwa ce ke in na samu lafiya, saboda kina tsaya iyaka ga wannan, kina maganganu da shi, sai na miki bulala 100. To sai Allah kuma ya kawo lokacin da ya warke.
Don wato iyaka ala kulli halin Allah yana yin ruhusa. Shi dai ana son iyaka a hitar da shi ga abu biyu da ya lizumce shi. Ga shi ya tuhumce ta, ga kuma rantsuwa, Allah na son iyaka hidda shi. Ita kuma abin nan da ya mata iyaka tuhuma, don Allah barrantar da ita. To kuma wannan ruhusa har yanzu har gobe tana nan iyaka gare mu. To shi ne sa Allah ya ce ya ɗauki wato jimƙi na tsinciya na dai wasu 'yan tsumugi haka 'yan kaɗan waɗanda yake guda 100, yi mata bugu guda, shi kenan shi ya barranta ga rantsuwar da ya ba zai yi kafara ba. Ita kuma tuhumar da aka yi mata, dama idan mutum yana da laihi alƙali ya hukunta shi, to baya ya gama hukunci wannan mutum ya koma salihi, ka ƙara ganin laihi. In ka koma ka ga shi da laihi ka koma azzalumi. To kaga hukuncin da ya ce zai mata ya yi mata, kaga ta koma saliha. To waɗannan abin da yasa ba a jingina irin waɗannan ruwayoyi yadda take ɗiyar ba annabin Allah tana ɗauke wato aka da sirri na babanta. Duk wani abu wanda za a zo a ce aka almisali na halaka, Allah na kiyaye ta kuma ta san shi. Saboda haka waɗannan rashin sanin martabar su ne da muƙamin su har ake jingina waɗannan abu a ce lalle sun yi kaza, sun yi kaza. Sai dai ka yi tawakkufi ga irin yadda ya zo ga nassi wato ya kana Qur'ani, ka bar shi haka nan. Yahi sai ka hita lahiya lau. To amma kaga bai kawo musabbabin da me, don akwai ruwayu da yawa waɗanda suka kawo dalilin da yasa iyaka haice zai buge ta bugu 100. Ko hazamatan shine wato ya ka dami ko ka ce damƙi min hashishin na haki. Kana a ƙasa mai shi Annabi Ayyuba ya zan ya rance annahu sai larba zaujatahu, shi da sannu zai bigi matar shi a tomi a talarbatan bugu 100. To umira sai aka hore shi an yi akuza hazamatan ya riki damƙi wannan guda, rib zaujataka, ka bigi matarka martan wahidatan bihi da wannan fatuguni ka ammi a talarbatan, wannan ta isar da kai daga bugu 100. Kaga wannan iyaka su ne wato iyaka shari'a su. To kowane irin hukunci na shari'a ana ɗauko shi ne daga cikin Ƙur'ani. Mu ma wannan hukunci aka ruhusa ce aka yi mana, to ruhusa ne mu ma ta shahe mu, tana aiki gare mu. Sai dai malamai sun kakkasa iyaka ita irin wannan ruhusa kan ƙaddarawa ga mutum bai lahiya, an kai shi asibiti yana kwanci, amma kuma ya yi laihi wanda za a yi mashi haddi na bulala 100. To yanzu wato ya za a yi wannan hukunci yana shafar shi? To daga cikin wato malaman nan wato guda huɗu, akwai wanda ya rangwamta, ya ce lallai ana samun a samu tsinciya daban-daban aka har sai ta kai 100. Tsinciyar nan sai a riƙe ta, sai a je a buge shi, wanda yake ga rashin lahiya ta yi nauyi, bugun yana cutar da shi aka daga nan yana iya wucewa. Aka ga kuma alamar ba zai tashi ba, ƙila daga nan wato wucewa za shi, ko gashi ya rantsuwa wato ya ka al misali. To duk irin wannan sai a je a buga shi, aka buge shi bugun nan guda ta yayi. Waɗansu malamai wato iyaka duk sun ragwata haka, kamar irin wato iyaka Shafi'i. Amma Maliki shine bai yarda da wannan ba, ya ce ala kulli halin jirkinta za a iyaka ya warke a yi mai bulala nan 100. Duk kowane irin iyaka haddi ne ya same shi sai ya warke a gudanar mai iyaka da haddin nan. Sai dai in bai warke ba, daga nan ya je can wato tsakanin shi iyaka mai da Allah. Amma muddu an yi ƙaran mutum ga irin waɗannan hududu ɗin. Amma ko Abu Hanifa shi ma ya ragwanta. To kuma don kana wannan mazhaba kana iya aron mazhaba, in dai ba haka kake ba, sauƙi kake bi. Allah ya ce bugata wala ta hanas, kakka zo wato kai kari, ko kakka zo wato ya kame kai zunubi. Duk wanda ka faɗi ya yi daidai, domin in baka buge ta ba ka yi zunubi, ko in baka buge ta ba ka yi kari, in ko kai kari sai ka fara bitarke larbe hawa to da barin bugunta. Fa ka zami at udin ya riƙi. Amma in irin wannan Ya zan ga mutum marashin lahiya, hannu hannu wato iyaka ga Allah, ga shi ya zo wato iyaka kan ƙaddarawa, a ce yana saurayi ya yi zina, ga shi kuma iyaka zai mutu. To in an ɗauki tsinciya 50, in aka buge shi, to bugu biyu za a yi mai. Amma ko waɗansu malamai daga cikin Malikiya suka ce, to in aka samu bulala 100, idan an buge shi kowace bulala zai ji nau'in zahinta, to shi ma bugu guda ɗin ya isa. Amma ai kaga ya sauƙi da a ce ai kama ta bugu na har sau 100. Bitarki larbiha, saboda barin bugunta kaga ya samu ya zunubi, koko wato ya yi kari, saboda ba annabin Allah ne baka cewa iyaka me ya zunubi. Fa akaza mi'atu udin, ya riƙi icce 100, ma'ana tsumingiya 100 min al-izkir na tsaure, fala raba habihi, ya buge ta da shi larbatan wahidatan, bugu guda. Fa bara sai ya kuɓuta min halifihi, daga rantsuwa ta. Wa hadha laysa fi shar'ina. To ka gani, wato shi ya nuna shi shehu ya kai shi ma ba maliki ne. Don ka diba kar gan wato ya kame waɗannan jigajigan waliyai, kowane ɗin cikinsu ya ka ba ruwansu da mazhaba, amma duk tare da haka mazhaba suke bi. Wai dukkan su karar gannan ya ka ce alal misali, wato ba su da mazhaba, amma kaga mazhaba suke bi. Misali shi Abu Tijani, ai kaga sadalu yake yi. To ɗan Ƙasim tun da ya hito daga birnin wato ya kame Madina, ya zo Misira, ya baro Imamu na Malik yana sadalu. Tun daga nan yake sadalu, duk ilimin shi ake amfani har inda rana take faɗawa. To dukkan kargan waliyan nan da ke nan yamma kaga duk sadalu suke yi. Kaga wannan bin wato ya kame mazhaba ne. To haka Shehu Ibrahim ya kashi ma haka, wato ya kame wato ya kashi Aliyu, duk kaga mazhaba suke bi. Amma suna da yato ilimin da za su yi ijtihadi nasu kansu, ba su dogara da kowa ba, su dogara da ilimin kansu. Bayan haka, haka arifi yake, shi ibn waqtihi ne har gobe har jibi, wato al'arifu ibn waqtihi ne, ba ruwan shi da mazhaba kwata-kwata. Amma da sharadi in ya zurhi ya san abin da yake yi. To shine kaji ya ce ba shi a cikin shari'ar mu. To mazhabar Imamu na Maliki shine ba a yin haka, amma kin yi mazhabo ba ana yi. Inna wajadnahu, lalle mu mun sanya shi sabiran, mai haƙuri ne. Kakkace mun same shi. Fasbir wa ma sabruka illa billah. Wai don ka sani komai ba da gare ka yake ba ne, in ka jingina shi gare ka ka halaka. An ce yi haƙuri kuma ka sani, amma haƙurinka bai zan ba daga gare ka yake ba. Haƙurin nan daga Allah yake, ba shi da gugu duk wani sababu sai dai daga Allah. In Allah ya hankurtar da kai ka yi haƙuri, in bai hankurtar da kai ba iyaka dole gudanar da kai da tajallin da ya zan yayi ka, ba yadda za ka yi. To wannan za ka ce inna wajadnahu, mu mun sanya shi, ko mun sano shi sabirin mai haƙuri ne, ko mun sanya shi iyaka sabirin mai haƙuri. Kaga wajadnahu gane wato mafaƙulai guda biyu da hudun nan da sabiran. To ni'imar abdu, ma dalla to iyaka da bawa Ayyubu, wato iyaka annabi Ayyubu mai haƙuri ne, wato iyaka bi kullu ma nazala anhu min al-masa'ibi, ga duk irin abin da zai wato ya sauka gare shi iyaka min al-masa'ibi, na masa'ib mai haƙuri ne. Wa gairihi, da duk irin wato iyaka abin da ya zan ya sauka gare shi irin wato iyaka ni'imomi, duk dai mai haƙuri ne. Wannan abin bai ganin shi ko a zarra daga gare shi, sai dai yana ganin shi daga Allah. Kuma wanda yake zan yana gani haka fa shine hukuma baya, shi akkoma bayan musulmi iyaka duk gaba ɗaya shine ɗan baya, ba wai wata tahiya bace. Innahu awwabun, lalle shi wato raja'un ila Allah, shi mai yawan komawa ne iyaka zuwa ga Allah, bi tasbihin, wato da tsarkakewa Allah, fi kulli halin wa zikri, sannan kuma wato iyaka da ambaton Allah.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
To, zakur ibadana ya Muhammad, ko ya kai ayyuhal muhadab, ko ayyuhal wa'is, ya kai mai wa'azi, ba da labarin bayinmu Ibrahim, Ishaqa da Ishaqa, Yaquba da Yaquba, ulil aidi, wato ma'abuta ƙarhi, wato ya kai fil ibadati a cikin ibada, wa fil ubudiyyati haka nan a cikin ubudiyarsu. Ma'abuta wato ya kai ƙarhi ne a cikin haka. Ma'ana ashabul quwa, duk waɗannan da kaji an haɗe su ma'abuta ƙarhi ne fil ibadati a cikin ibada. Ko dai wato jarabawar da Allah ya yi ma Annabi Yunusa, kuma sannan ya ci jarabawa nan Annabi Isma'ila, kai ka san wannan masu ƙarhi ne wajen gehen Allah. To ba wata ibada da ake ce mu iyaka wata ibada mai ƙarfi face wato iyaka sai rashin ganin tajalli wato iyaka da ya hito ba daga Allah ba. Shi kawai ne iyaka ibada, ba wani abu ba. Ba wai a ce iyaka kai ta ƙoƙari ibada, kai ta ƙoƙari haka, kai ta ƙoƙari ba, amma tare da haka kana ganin kai mai yi ne. Wal absaru, sannan kuma ma'abuta ne na gani na basira, ba ganin idanu suke da su, wato iyaka ganin basira ke gare su. Shi ne sa kai mai to iyaka ashira ce iyaka, to ai dole a same ka dolo soko sakarai mai bin mai son duniya. La'annaka ra'il aina amma basairi, domin kai mai ganin idanu ne iyaka, amma basair makahun iyaka basirori can basira kai iyaka da wadadda ce. To dole iyaka a same ka iyaka ka ba Allah. Albasairu gashi nan wato iyaka ya kawo masu basirori ne fiddini a cikin wato addini. Menene addini? Abinda iyaka Allah ya yarda da shi, abinda in ka yi shi ala kulli halin, na hali ne ko na ɗabi'a ne ko na aqwalu ne ko na af'alu ne, kana tare da Allah, ba ka rabu da shi ba. Inna lalle musu Allah akhlasnahum, mun zaɓe su, shine sa iyaka suka zan haka. Iktarahum Allah, Allah ya zaɓe su ya kada sun da zaɓi nashi, biktiyarin wato da zaɓi. Menene zaɓin da Allah ya musu? To hiya shine iyaka zikira dari, sakan guda wato suna ta tunanin lahira. Ba abin da ke cikin zuciyar Annabi Ibrahima da waɗannan da aka ambata da Ishaqa da Yaquba, uba ne wato iyaka kuma da jika, wai ɗa ne da jika, sai dai ko da lokaci iyaka zuciyarsu tana can tana tunanin lahira. To kuma wai lahira ba wai a ce iyaka a samu aljanna ba. Ko wali yana biɗar tsari iyaka daga shiga aljanna kamar yadda jahili ke biɗar shiga tsari ga wato ga wuta, balle a ce annabin Allah wai a ce wai yana sha'awar aljanna. Sha'awar da suke iyaka ga aljanna, suna son iyaka su shige ta saboda sun san lallai ita aljanna wato gida ce wanda inda za a gamu da Allah, wanda ko da lokaci in kana cikin ta kana ganin Allah. To wannan sha'awar kawai iyaka ta ɗauke su har suna son gidan lahira. Amma ba wai don a ce iyaka aje ba, wato wai don abin daɗinta da komai da komai nata, ba don wannan abin suka fuskanta ba. Shine iyaka zikira dari, tunanin gidan lahira. Al'akira shine addar. Yatazakkaruna al'akira, suna ta tunanin lahira dawwame, da'iman dawwame, bilan qida'in, babu yankewa, walan fisalin ko babu rabuwa, mutlaqan. To ka gani yanzu wannan in aka kwantar da hankali aka ga haka, sai aka kama akwai naƙasi. To dole sai ka yi wancan bayanin, sannan wato iyaka za ka hito da su ga wato martabar su. Ko bal tajarradu lana, sun tsiraita wato lana gare mu bi zikirin daraini, wato ga wato iyaka an zikirin daraini, ga wurin tunanin gidan nan guda biyu, ba su tunanin duniya, ba su tunanin lahira. To ɗan farkon wato mutum wanda zai fara ta kaiwa ga Allah kenan. Ka kakkaɓe wato duniya, ka kakkaɓe lahira, iyakar misali ko tunanin su ba kai.
To ɗan farkon da ka ga bidayar da ka fara kai ga Allah shine sa ko da lokaci kana tunanin shi, kai ka san daga nan sai zuwa ga fana'i. To wannan wato kana fasarta shi akan haka. Sai ka ce wato inna akhlasnahum, mu lalle musu Allah mun zan mun zaɓe su. Bi khalisatin, wato iyaka da zaɓaɓɓa, wa hiya an zikirar dari, shine wato iyaka gaban iyaka tunanin wato iyaka gidan lahira. Tsab mun tsarkake su ga haka, mun zaɓe su haka. Bal tajarradu wato lana bi qulubihim, wato iyaka da zukatansu iyaka su kai tajiri girma an zikir dare ni gaban iyaka wato ambaton wannan gida guda biyu. Wannan gida guda biyu wanda zai tsaya gare sa ai sai wanda ya zan bai san ciwon kanshi ba, koma baya wanda ya zan bawa. Wa innahum, lalle su ibadana bayan mu ne kuma da minal mustafaina, suna daga cikin zababbin mu liqurbina, wato iyaka saboda kusancin mu da su, ko saboda kusancin su da mu. Almukhtari ne, wato iyaka waɗanda suka zan abin zaɓi, al-akhyar, zaɓaɓɓi dai tatacci. Almunazzahuna, waɗanda suka zan abin tsarkakewa min shawa'ib sharri, ga dukkan wato iyaka shawa'ib wato iyaka na sharri waɗanda aka tsarkake su akan haka. Babu ka diba yadda Allah yake wato iyaka taiban waɗannan wa. To shi waɗannan iyaka Allah in bakin ikhlasi ka kai, Allah ba zai bi ka ba. Sai faɗan wato dama dama kowane irin nau'in tajalli ya kai misali baka taɓa jingina shi ba gare ga wani shi, sannan har za ka fara samun lamba gare. To wa zakuru, kuma ka ba da labari ayyuhal muhadab ko ya wa'izu, ka ba da labarin Isma'ila, Isma'ila kuma ka gane an adabta shi ga waɗancan. Dun wai ka san shi annabi Isma'ila shi ma yana daga cikin masu haƙuri. Wato an kullu baliyatin, ga kowace wato iyaka wato musiba masattu da ta shahe shi. Za ka gane shi wato iyaka alal misali ya narke, ya ƙare, ya ƙare shigan mu ya Allah. Ba wani abin da tajallin da zai hidda shi iyaka ga Allah. To haka ake so. Yanzu waɗannan jarabce-jarabce da iyaka Allah ya kawo mana wannan iyaka zamani. To tunda mun zama wato iyaka muna nesa iyaka ga Allah. To shi jahili kusancin shi iyaka ga Allah, ya tunkari Allah da gaskiya, ya gane ba wanda zai saukar da wasu abubuwa in ba Allah ba. Ba ko wanda ya isa wato iyaka ya cire maka wani bala'i da wani abu in ba Allah ba, kuma shi ɗaya isa ya saukar mara shi. To da dukkan muna iyaka alal misali wannan ƙasa sai mu san Allah shi ke yaye komai, kuma shi Allah ke saukar da komai. Kan mu ce iyaka mu liƙa mu gwamnati, kan mu liƙa mu iyaka ma'aikata, kan mu liƙa mu iyaka Fulani, kan mu liƙa mu duk wasu 'yan abu. Sai mu tunkari iyaka Allah da shi Allah da ya nemi mu waɗannan abubuwa. To mu mun dogara ga Allah, mun fuskance shi, Allah kuma ya yaye mana wannan abu. To in mun yi haka Allah zai yaye. Amma mun zo mun lalace iyaka alal misali sai mu kama zagin hukuma. Mun zo wato iyaka alal misali mu kama zagin kuma wato iyaka mi ma'aikata. Ko kuma ta zagin wannan jinsi, shikenan an lalace. Mun kasa komawa ga Allah, ko komawa ga Allah irin ta amawa. An kasa komawa. To tun da ba a iya komawa ga Allah ga wancan, to a koma komawa ta amawa mana. A tabbatar da wato abin daga Allah ne. A tabbatar da ba mai yaye wannan masa'ibu in ba Allah ba. To a koma iyaka ga Allah da gaske, wato mu kama roƙon shi, ka gani waɗannan abubuwa in mu ma Allah bai baddala mana ba. To mun ƙi shi Allah. Mun zo mun kama inda ba to iyaka ba ga wurin kamawa ba, mun kama muna ta zagi. Wal Yasa'a, da kuma annabi Al-Yasa'u, nabiyun, shi yana daga cikin wato ba annabi ne min al-anbiya, yana daga cikin annabawa wato ya kame. Tabi'a wato Iliyasu, ya bi Iliyasu, annabi Iliyasu. Ya ma biyayya, ya ma da'a. Lokacin da annabi Iliyasu ya zan zai bar duniya, sai ya bashi, sai zan wato iyaka shine halifa tai. Kuma Allah ba shi annabtaka. Wa Zulkifl, haka nan kuma da Zulkifl, shi ma duk ka ba da wato iyaka labarinsu. Sai dai ikhtalafal ulama'u, malamai sun saba fi nubuwwatihi, a cikin annabtakarsu. Zulkifl waɗansu wato sun ce ba annabi ba ne, waɗansu kuma sun ce ba annabi ne. Ƙila waɗansu malamai sun ce kafala mi'ata nabiyyin, ya reni wato ba annabi 100. Farru ilaihi, da suka gudo zuwa gare shi, min alqatl, daga kashe. Akwai wani mutum salihi, Zamanin wannan mutum ya kai wato salihi ne, duk kullum sai ya yi raka'a 100 kullum, har sai da Allah ya yabe shi. To shi wannan wato ya ka Zulkifli ɗin sai ya shaƙu da wannan ya kame bawan Allah. To akwai wani sarki wannan zamanin nashi, ba annabe 400 ne ga ƙasa, amma sai ya kama annabawan nan 400, 300 sai da ya kashe su. Waɗannan annabawan guda 100 su ne suka ruga da gudu sai suka zo ga wannan Zulkifli ɗin. Sai ya ɗauke duk larura su, ya kawo misali duk maƙunatuhum, ya ɗauke larura su, kuma ya ɓoye su, ya kawo ba a gane su ba. Suna ta ibada su cikin wato can hankali kwance, duk larurar su ta maƙuna su iyaka ya ɗauke. To da wannan iyaka Allah mai ya bi shi. Daga nan sai ya zo ya kama ibada, ibada irin ta wancan rajulun salihin irin wancan. Sai Allah ya lamunce mashi duk abin da ya lamunce mu wancan wato iyaka nabi. To shine suke ce mashi wato iyaka mi ba annabi ba ne. Wani suka ce a ba annabi ne kamar yadda ka san iyaka sauran annabawa, ba annabi ba ne, ya za a yi Allah iyaka ya jero shi cikin wato tsarin annabawa wajen ba da labari? Wasu suka ce a takaffala Allahu lahu bi amalin, wai bi amalin rajulin salihin, da aiki namiji wato ya kawo wanda ya zan salihi. To shine Allah ya lamunce mishi, shine sa iyaka ka ce mishi iyaka Zulkifl. To kullum kaga tanwini iwalin an ismi, wa kulluhum, dukkan su waɗannan almazkuruna abin ambato min al-anbiya ina annabawa, min al-akhyar, dukkan su wato iyaka suna daga cikin zababbi lin nubuwatu wato iyaka gaba da annabtaka war risala da kuma iyaka manzanci. Duk waɗannan iyaka in ji Allah tabaraka ta'ala. Haza ya ce shi kun wannan littafi Alƙur'ani shine Ƙur'ani ya ce zikiru, kuma sannan shi ba da labari ne, wai kamar jarida ce, lahum, wanda ya zama wato iyaka ga labarinsu kaɗai. Bisana'i da yabo wanda yake yabon su kaɗai yake, aljamilu mai kyawu, wana amma a wannan wuri yabon su yake iyaka ba wai ko ina ba. To wa inna, Allah ya ce haƙiƙan garanti mai kyau, wa inna haƙiƙan la husna ma'abin, wallahi tallahi akwai wato kyakkyawan makoma. Amma wato lil muttaqina, wato ga masu kiyayewa, billahi amma siwahu, ga duk wanda suke kiyaye iyaka Allah da amman siwahu, ga barin wanda ya wani shi. Duk wanda wato iyaka ittaqallaha wato iyaka to billahi an ru'yatu siwahu, to lalle ya ce wallahi akwai kyakkyawan makoma gare su. Amma duk wanda suka zama sun lalace na iyaka almisali wato wani Allah suke gani iyaka ba su da garanti. In suka je ran lahira suna da me? Ko ka bashi nan. Wa inna haqiqan la husn ma'abin, wallahi akwai kyakkyawan makoma, marja'un fil akhirah, makoma a cikin lahira, amma lil muttaqina Allah, ga masu tsoron Allah faqat. Wallahi ranar lahira iyaka misali in ka cika sama bakwai ƙasa bakwai da ibada, aikin banza ne in baka tsoron Allah. Ranar lahira tsoron Allah faqat shi tsaye zai amfani. Wato don ka sani. To tsoron Allah har a kai ga koma baya, wanda wato iyaka ittaqa wato laha, ya zama wato iyaka ya kiyaye Allah, amma an ru'yati siwahu billahi, da Allah wato ya kiyaye. To wannan shine ɗan koma baya baya. Ai ba fana'i a cikin nan. Yanzu komai dai wato tajalli iyaka bai ganin wani shi iyaka in ba game ba. To jannata adnin shine sai Allah ya kawo ce musu to aljannar zama. Mufattahatan hala kauniha, wadda aka buɗe ce, lahum abwabu, ƙohohi gare su, su waɗannan masu tsoron Allah faqat kawai iyaka duna gairihim, banda wani su. Muttaki'ina fiha, suna masu kishingida haka irin na mawadata waɗanda yake in sun shiga gonakinsu na huta za ka ga sun ɗan shingida ga wani abu an kwanta an mimmiƙe ƙafafu, da gani arziki ya kai inda ya kawo, to haka za ka gane su iyaka cikin aljanna. Alal ara'iki, akan gadajensu, wato iyaka duk sun kishingida.
Yad'una fiha bi fakihatin, suna bida a cikinta da abin marmari, domin aljanna babu yunwa. Da za ka shekara 1000 cikin aljanna baka ci komai ba, ba za ka ba ka kuma mutuwa, don aljanna ba yunwa. Sai dai abin marmari ka ce ka don Allah kawo mana abu kaza, a kawo mana abu kaza, a kawo mana abu kaza, a kawo mana kaza na marmari. Duk marmari kawai ake ci. Kasiratin, sannan kuma masu yawa, har Allah ya ce abubuwa masu yawa. Kai ka san ko ne iyaka tsire-tsiren duniya waɗanda Allah ya kawo mana irin abin marmari kala-kala, ba wanda ya san adadinsu in ba Allah ba. To balle wato ya kana lahira. Wa sharabin, da abin sha, wanda wato ya ka duk ga na marmari daban-daban, sai kana huɗu a kawo muku abin da zaka sha na kaza, a kawo irin abu kaza, a kawo irin abu kaza, duk marmari ba don yunwa ba. Qasiratu ɗarfi, masu takaitaccen wato dibi, wa indahun, yana gunsu. Matattakinsu na nan duniya waɗanda aka haɗa su da su, sannan kuma da matan hura aini waɗanda kike su da su, suke da su, ba su ganin kowa sai su kaɗai. Sun taƙaice ganinsu don wai cikar kamalar daɗi. In mace ta kai wato ya ka ba ta san kowa ba ga duniya, kuma kai ɗaya take gani da komi, ba ta tunanin wani ɗan namiji, ba ta komi, to ta hi bauta ma, ta hi hidimta ma iyaka mai, kuma ka hi jin daɗin zama da ita. A nan, amma nan matarka ta duniya kai ne baka sani ba, tana nan tana ta kallon waɗansu, tana ganin sha tai, har ma a ce mijinta iyaka ya zai ya raganta ya komi, da ta gani sai ta kama cewa iyaka wanci ta ji daɗi, da ma a ce take da wani, da ita take da wani. Kuma sannan ita matar iyaka alal misali tana ganin in ma wato iyaka tana da ƙurciya, in ka mutu wato iyaka ba ta yi haƙuri, za ta je ta auro ni. To kaga wannan ina wato iyaka cikar daɗi nan. To wanda ba ta yan aljanna, su ba su san kowa ba in ba mijinsu ba, kuma ba su ganin kowa in ba mijinsu ba. Sai ce habisatu aini, abin wato kange magani, ala azwajihinna, akan mazaizan su, faqat, kawai suke gani. Ataraban, dukkan su kuma tsararraki ne. Asnanuhunna wahidatu, shekarun su guda ɗai, banatu 33, duk ɗiyan wato shekara 33 uku ne. Da'iman dawwame kuma wato baka cewa to ai akwai tsuha. To ba tsuha iyaka haka take iyaka ala kulli halin shekara 33. Kuma sannan babu rama, ba irin wato iyaka 'yan matan duniya nan ba ne iyaka ka zo ka ishe sun mai. Sannan kuma babu wato iyaka wuce gona da iri, iyaka ta zan irin rim wannan wato iyaka alal misali girma ya wuce wuri. In ta yi kwance sai ka ce ka aji buhu, ba ta irin wannan girma. Aw arba'u asharata da'iman, ko 'yan wato 'yan shekara 14 ne kuma dawwame wato iyaka haka suke 'yan shekara iyaka 14, ba rama ba kuma wato iyaka mai karanta. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa haza ma tu'adun. In an je ranar lahira sai ce to ku wannan shine abin da ake muku alƙawari. Bil gaibi, can wato iyaka duniya shine halin gaibi, ba ku ga abin ba ake muku alƙawarin su, to ga sunan. Wal hidabu, wannan magana da ake yi ana yin ta ne amma sai dai liyawmil hisabi, sai wato aka ranar hisabi, wai ma'ana da ajali, din girman ranar hisabi. To ranar hisabi iyaka waɗannan su za a yi musu haka, kaga suna cikin wato iyaka mai farin ciki. Allah sai ya ce musu inna haza, sani dai wannan, la rizquna minnal azaliyati, wallahi arzanta mu ne, wato ciwon mu ne gare ku, arzanta mu ne gare ku, wato tun cikin azaliya. Ku sani min nafadin ƙarewa ta iyaka ma lahu ba shi gare shi, shine inqida'in ilal abadiyya, yankewa kuma har ya zuwa iyaka abadiyya, ila ma la abadiyya fi, har ya zuwa abin da ba ma abadiyya iyaka a cikin shi, an miƙa shi kenan. To haza, wannan alhabaru hakaza, wannan labari haka yake, tabba haka yake. Wa inna la sharra ma'abin, haƙiƙa wallahi akwai mahi sharrin makoma liɗɗagina, wato iyaka ga masu shigi, allazina a'radu wato anil haqqi tabaraka wa ta'ala, su ne waɗanda duk gaba ɗaya waɗanda suka kau da kai iyaka, suka bijire, suka bar Allah tabaraka wa ta'ala, ba abin da suka yi wato iyaka sai suka shiga iyaka da duniyar su. Biɗin mulki ne ko menene, iyaka duniya kawai suka shiga da su. To su ne wallahi iyaka suna da iyaka mai mahi sharrin wato iyaka masha gare su. Sai ya kawo badali ya ce jahannama. To jahannama ita ce iyaka masha, yaslaunaha, da suke shigarta, yadkhulunaha, da suke shigarta, almihadu, shinhiɗa.
Wadda suka shinhiɗa ma kansu tun nan duniya. Fa bi'sa, ya muni, haza, wannan al'azabu, azaba. Domin tun nan duniya iyaka suka shinhiɗa. Sun dai kakkaɓe wato iyaka sun bar Allah. Wato iyaka duk kuma abin da Allah ya wajabta musu iyaka sun kakkaɓe sun bar shi. Ma'ana duk dai wanda ya saba ma wato al'amarin Allah. Fal yazuquhu, su ɗanɗane shi, hamimun, tafsasshen ruwa ne, ma'un ruwa ne, harun mai zahi, wa ghassaqun mai ƙonewa. Da sun sha shi iyaka gaba ɗaya wato iyaka shi ruwan zai ƙone wato iyaka ne hanjinsu. Wa gassaqun da tuguba, ma yasilu abin da ke gudanuwa min sadidi ahlin nari. ‘Yan masu zina na nan duniya da mata da maza. To duk mazinanci ranar lahira shi ne za ka ga mazakutar shi ta koma kamar iccen giginya. An buɗe wato iyaka wato kafar zakari ne iyaka wani irin ruwan ciwo ke fitowa iyaka tuƙuƙuƙu duk cikin duk zahin wuta. Idan ruwan nan ya hito, idan wato warin nan ya buge su sai sun buga kuwa. Duk zahin wutan ne sai ya ɓace gare su. To waɗannan abin su ne iyaka ‘yan wuta za su zanka sha. Wa akharu da waɗansu na daban, min shakalihi na siffar wancan iyaka wato iyaka tuguɓan na ‘yan wato ‘yan wuta. Azwajun nau'o'a daban-daban wato iyaka asnafun min al'azabi wato iyaka sinfofi ne na nau'i na nau'i na nau'i na azaba kala-kala. Wato wai abin da nan ake son iyaka nuna ma dukkan wato iyaka sayyi'a kala azabar ta daban. Kamar yadda ka san aka je ranar lahira duk aiki guda da kai wannan aiki yana da aljanna guda. Duk aikin da kai yana da aljanna. Duk kowane irin nau'in aiki da ka sani kai iyaka aljanna shi daban. Duk fi'ilal khairatu ɗin da ka aikata kowane irin nau'in aiki ne yana da aljanna. Ila. To haka nan kuma iyaka aiki na zunubi duk wanda kai shi iyaka shi ma yana da azaba shi daban. In kai ƙarya azabar ta daban. In kai gulma azabar ta da wannan daban. In ka rena wani iyaka azabar shi da wani. Ka haƙƙara wani ko ka zallara wani nau'in azabar, haka dai abin yake tafiya. Ko duk abin da kai sai ka ishe shi, muddin baka nemi wato iyaka rabuwa da shi nan ba. In ka san wani wato iyaka misali kai ma kallon banza, to sai ka zo ka ce wani wuri kaza na yi ma kallon banza ka yahe min. In ya yahe ma, walillahi alhamdu, in bai yahe ma ka bar daga nan kai ta mai addu'a. Amma dai wato iyaka daga nan sai Allah ya yahe ma. In ka zunubi ne tsakaninka da Allah, wato sai ka tunkari Allah. In ka da waninka ne, sai ka je wurin wannan ɗin ka biɗe ya yahe ma, sannan ka tunkari kuma Allah. To haza faujun. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wannan jama'a ne, jam'un taro ne muqtahimun wato mai shiga ma'akum wato tare da ku fin nari a cikin wuta. In aka zo ga 'yan wutan, in aka sai a zo da wato iyaka mai mabiya, to su waɗanda aka bi farko su za a zo da su an sa su cikin wuta. Aka ce masu, aka faɗa musu wannan magana, sai a zo da waɗanda suka bi su. Da sun zo sai Allah ce haza faujun, wannan jama'a ne muqtahimun mai shiga ma'akum tare da ku fin nari. Daga nan almatabu'una waɗanda aka bi fa yaqulu sai ce subhana la marhaban bihim, to ba maraba da su. Wai ma'ana marhaban ɗin nan ba yalwa tare da su, kunci ya tabbata gare su. La sa'ata alaihim, babu yalwa a kansu. Innahum lalle wato salun nari masu shiga wuta ne, kama sallainaha, kamar yadda wato iyaka muka shige ta. Al'atba wato iyaka masu biya ƙalu sun ce bal antum la marhaban bikum, ba haka ba, ku ne kunci tabbata a gare ku, ku ne babu yalwa iyaka gare ku. Munafukan banza iyaka can duniya mun kun zan shugabanninmu mun bi ku muna zaton wato iyaka nan ne mahita take, ashe wato iyaka kun halakar da mu. Suna faɗa masa haka bihim bikum antum ku qaddamtumuhu, ku ne kuka gabatar da shi kafircin nan, da kafirci wa shirki kuka gabatar da shirka, sannan kuma wan nifaq kuka gabatar da nan munahuncin nan, ku kuka gabatar da shi lana gare mu. Muka koma kafirai saboda ku, muka koma masu shirka saboda ku, muka koma munafukai saboda ku, ku kuka gabatar da shi. Saboda haka alƙararu wurin tabbata fa bi'sa ya muni lana gare mu wa lakum da ku annaru ta duk gare shi iyaka za mu tabbata. Wato iyaka suna tsine waɗannan.
Qalu, sai waɗanda wato iyaka su suka yi bi, duk wanda ya bi wato wani ga shirka nan, duk wanda ya bi wato iyaka wani wato iyaka ga kafirci nan, duk wanda ya bi wani wato iyaka ga munafuci nan, da wato iyaka da inkari da wasu abubuwa. Su ce rabbana, ka Ubangijin, man qaddama lana haza, wanda ya gabatar da wannan gare mu, muka zama wato kafirai saboda shi, muka zama munafiki saboda shi, ko muka zama mushriki tare da shi, ko muka zama mai inkari saboda shi. Duk wanda ya haka, fa zidhu azaban, daɗa mai azaba Allah, li'ifan nunki mudha'afa, abin nunkawa. To kuma haka ne, za a ba shi azaba ɓacewar shi tashi ta kai ne, sai a ba shi kuma azaba ɓatawar da ya ma wani, sai a nunka musu iyaka guda biyu. To saboda haka nan duniya ka san wanda wato iyaka za ka bi, wanda yake taronka da shi lalle wato iyaka sai dai ka shiryu ta ka koma iyaka ga Allah. In kuka je ranar lahira kuke da garanti, ba wai ka bi wanda iyaka wato za ta ɓaci muku ba. Wa qalu kuffaru Makkata wa ghayruhum min al-afaqi, duk an ce na Makkata ana nufin duk kafirin duniya. Alhali wa hum fin nar, su suna cikin wuta. Suka ce wai ma lana, menene, wani irin abu ne yake gare mu ne? La nara rijalan, ba mu ganin mazaizai. Wannan iyaka shi ake cewa wato iyaka in an lura wato sababin nuzul, saboda dalilin nuzulin ta aka abin nan, amma da ayatu wato ita bi itibarin lafzi, duk dai waɗanda suka zan haka, irin wanda yake kowace irin halara, wanda mutanensu iyaka suke rena, suke masu su hawwana su, su haƙara su, su yi ta zagin su, wato suna ta ganin su wato lalatacci abin nan. To duk haka an aka je lahira haka suke. Rijalan, ba mu ganin iyaka wato mazaizai. Kunna, mun zamo, fid duniya, a cikin can duniya, na'udduhum, muna kira ya su, minal ashrar, suna daga cikin koma baya, ashraru, mahi sheri, muna kira su. Fuqara'ul muslimina, talakawan musulmai, in sun wato iyaka mana kace don Allah dibe yana da mabiya, duk dai yan ƙauye ne haka ne. Sai talakoki wanda ba su san ba su da harkar yi, su ɗai ne mabiyan shi. Misali Ammaru, kwatanci Ammaru, wa Bilalu da Bilalu, wa Suhaibu da Suhaibu, wa Salmanu al-Farisi. Allah yana jarabta iyaka na Allah duk gaba ɗaya, wato iyaka talakoki suke zuwa su mabiye shi. Sai ka ji ana abin ya ce iyaka ka gani, to dibi mabiyan shi. Kai ka ga mutum guda na ƙwarai, ko abin da suke faɗi na ƙwarai wanda ke da kama da duniya? Babu su. Daga iyaka ƙauyawa sai iyaka talakoki, har ya zo ya ce kaza kaza. To su waɗannan waɗanda suke cewa kaza, in can lahira suna cikin wuta, suna cewa to wai su abin da suke gani waɗannan koma baya ne. To wasu na ina? Ma ra'ainahum, ba mu gane su ba, fin nari, a cikin wuta. Nan muke son mu gane su iyaka a cikin wuta, mu duk mun san dai iyaka lalatacci ne. Wahum la yastahiquna janna, kai dai ka san dai ba su cancanta aljanna, ba dai a ce suna aljanna ba. Haka suke faɗa. Wai attakhadnahum sukhriyan, shin ba mu riƙe su ba? Shin wai mun riƙe su wato jance? Mun riƙe su ba? Kama naskharu minhum, kamar yadda wato iyaka wato muke ba'a gare su. Wa ma kanu min al-ashrar, ashe ba su zama wato daga ashrar ba. Shin wai tsaya ka gani. Shin am koko dai al-absar, wato idanu ne, zagat ta karkata, anhum, gabarin su, suna nan cikin wutar da mu da su, wato idanunmu ne suka karkace ba mu ganin su. La'allana ma ra'ainahum, ƙila mu ba mu gane su ba dai, duk muna nan cikin wuta da su fakat. Walakinnahum fin nar, daga dai su suna cikin wuta, gani ne dai ba mu gane su ba. Ko haka akai ne? To shine Allah tabaraka ta'ala, su ƴan wuta suke ta mi faɗa can ga waɗannan mutane nan da suka rena na nan duniya. Allah ya ce inna zalika la haqqun, lalle wancan aukuwar da za a bu zai auku haka, wallahi wajibi ne sai ya auku haka. Kuma takhasamu ahlun nari, ƴan wuta da sannu za su kama faɗaceceniya, su yi ta wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Sai yatakhasamuna fin nar, da sannu za su kama iyaka faɗaceceniya a cikin wuta. Yanzu ashe kai wani kai wato da muka gani Allah ya tsine ma Allah wadanka. Bin kai ya kawo mu nan wurin nan. Can duniya iyaka almisali ka haye ka tashi iyaka kana cewa kai mai gaskiya ne. Wato iyaka ka zo ka sanya muna ta zage iyaka waliyin Allah, ka sa muna ta zage iyaka ko ba annabi Allah. Ashe kai wato iyaka abin da suke da gaskiya. Kai ne iyaka ashe maƙaryaci. Allah don Allah kai ta yi kai ma mutumin banza, su yi ta faɗaceceniya.
To gaskiya dai wato ya kama bayyana ya ce.
صدق الله العظيم.
Kuma ya ƙara ma rayuwa albarka. Ya ce yana halarta wai a bar yaro ɗan shekara 10 da yarinya 'yar shekara 13 su rinƙa kwana ɗaki guda, ko bai halatta?
To wato shugaba ka ji ladabin shari'a inda ya fara tashi ga ƙaramin yaro ga kuma yarinya. To an ce waladu da namiji mace duk guda ne daga bakin shekara 7. Shekarar nan 7 ya kada aka fara horo. To kai uba, ke uwa, ke ke renon wato ya kawo wani janibi na ɗiya. Da ta yi shekarar nan 7, in lokacin sallah sai ki ce tashi mai sallah. Haka ɗanka kai ma namiji sai ka ce tashi mai sallah. Bayan haka tun yana ɗan ƙarami wato za ka tarbiyyantar da shi da wato karatun Ƙur'ani, wato ya kame ko ya haddace Ƙur'ani ko ya san Ƙur'ani sani, ko da kuɗi ko da kanka ko da duk da za ka yi aka ka tarbiyyantar da shi. To da sun kai wato ya kai shekara 10, halan ne su maza ya su ya su su kwanta shinhiɗa guda. Da sun kai shekara 10 su mata halan ne su su kwanta shimfiɗa guda. Amma kafin su kai shekara 10 sai a ɗauki ƙaton zane a ba su su shige ciki. Amma da sun kai shekara 10 kowa sai a yanka mai nashi zane ya ci ya kwanta. Su ma mazan kwata-kwata ya su ya su mazan suna balaga sai kuma a raba wannan shimfiɗa, kowa tashi shimfiɗa daban-daban. Haka ita ma mace kafin wato su kai shekara 10 ana samun ƙaton zane a musu shimfiɗa guda duk a rufe su gaba ɗaya suna kwana. Amma da sun kai shekara 10 sai a yayyanka ma kowace nata zane, amma su kwanta shimfiɗa guda. To da kuma sun balaga to kuma sai a ware ta kowa ta zanka kwana nata shimfiɗa. Amma a ce ɗan namiji ya kai shekara 10, mace ta kai shekara 10 a basu, wannan kwata-kwata haramun ne, bai hallanta, kwata-kwata bai hallanta.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na biyu yana cewa Allah yana halatta mutum ne lokacin hidda zakka ta bai yi ba, sai ya ga cikin waɗanda ke ba zakkan mutumin na cikin buƙata, sai ya ranta mai zakkar ya basuwa, alhali lokacin hidda zakkar bai yi ba.
To shurara ka ji, wannan yana hallanta amma da wato ya ka da sharaɗi. Idan ka ɗauko ka ba shi rance, sannan in lokacin hidda zakai ya sai kuma ka hidda zakai. In ka hidda zakar sai ka ba shi kuɗin. Bayan ka ba shi kuɗi sai ka ga zai tafi, wato sai ka ci, to wannan aiko ka samu wadata yanzu. Dama sharaɗin bashi in ana bin ka bashi in ka samu wadata sai ka biya. To za ka samu wadata. Amma abin da ba kai ba ka zuwa wancan kuɗin ka bar su, sai ka ce ka lissafa su cikin wato kuɗin da zakar da za ka bashi, to ka zame shi ne ba kai. Amma za ka hidda zakar sai ka bashi kuɗin, in ka bashi kuɗin sai ka ga zai tafi in ba zai biya ka ba, sai ka ce to ana yanzu ka samu ka zama mawadaci, ka san yana biyan ka kaza, ka tunda ka samu wadata ka biya ni mana, sai ya ɗauko kuma kuɗin nan ya baka. To wannan halal ne, babu komai. In ka ga dama ka yi mai, in baka ga dama ba shikenan. Don shari'a ba ta son iyaka ikirahi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na uku yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ina da tambaya, mutum ne ya saki matar shi saki uku, bayan ta idda sai ta shirya da wani ya aure ta, daga baya ya sake ta. Yana halatta ta koma wa tsohon mijinta da wannan auren da ta yi? A tashi lafiya.
Ai haka ƙwarai ko. Ya sake ta saki uku, ita kanta mustaƙilli ta je ta ga wani ko?
Na'am.
Ta je ta shirya da shi. Ko da kau ta shirya da shi a kan in ya aure ta ya take ta saki ta ne, halal ne ta gowa mutum miji. Amma kafin wato haka nan za a je aka dalilin bayani. Ko wato ya kawo misali ya sake ta saki uku, shi kuka ita kuka. To wancan iyaka ɓanna ce dai mun gama ta. Yanzu kin ga dai aka rubuta daga ƴan ɗiyan nan. Ni dai ban iya riƙa su. Ke kuma iyaka ba wanda zai iya mai. To ya za mu yi? To ka ga yanzu yadda za a yi. Zan tashi wato ya ka alal misali. Idan na gama idda zan kama rabka kwalliya.
Ina to ya ka shiga cikin mazaizai, duk wani ranke rake da ya gane ni, wato ya ka yace ya ka to ki yadda da shi ko ba ki so ne, yace kai ko kuturu ne, wato ya ka da ya gane ki da kun kwanta an samu wato ya ka kin samu kan zakarin shi ya shige cikin farjinki, ki zazare mai. Daga nan ku ta kunnutu ya ka kai ki sai ki hito. Daga nan in kika zo sai mu koma auren mu. To wannan yana halanta. Domin abin da yasa ya halanta, malawani yana cewa wani yatuha wani yatul mudalliqu hadarun. Niyyarta da niyyar mai saki iyaka banza ne. Ga wane ne Allah ya sa sakin mata?
Miji.
To ma'adalla. Ashe wato ya kai sai Allah ya sa ka haɗu da wannan wanda ta shirya da mijinta, ta je duk wanda ya aura da ya taɓe ta ya kamar zawa ta ya ta zazare, daga nan a kama balli ya ka haya su ko ta koma mijinta. Ko da ka gane haka, to kai kuma in wato ya ka zan wato kai ma namijin duniya ne, da ka gane haka sai ka zan ka haɗo ceho ne mai kyau. Kowane irin abinci na safe mai kyau haɗaɗɗe, wato na rana mai kyau, ya ka na dare mai kyau. Idan ka zo wato ya ka sai ka kwana kwa gida. Kullum ai da ka tana son ta gane ka iyaka shiru. Sai ka ce shin wai bai dawo ba ne? A ya dawo ne ma na gane shi ko gida. In ka ji alamar za ta zo wato ta gane ka sai ka je ka ɓoye duk ta zo ta dibe ba ta gani. A miƙa a miƙa haka nan in dai mace to wato iyaka tana ci tana ƙoshi to ba ta haƙuri. Namiji ke haƙuri ya ƙyale mace, amma mace ba ta yi haƙuri. Kana nan wata rana Allah misali kana kwance za ka ji ana ce kai tashi tashi kai ko tashi ka je gida ai cikin gida. Haka kure aka mi aka yi ma. To wancan shirin da ya sai ka ga iyaka wata rana ya wace. Sai in ka zama wato ya ka sakare ne sannan ya ka za a ƙwace maka, za a yaƙe ka a ƙwace ma mata. To wannan iyaka yana hallanta kwata-kwata balle a ce wai ita ta shirya da wani namiji can. Wato iyaka mai sake ta. To don ta shirya wannan alƙawali ne wanda ba matabbaci ba. Ba wajibi ne ka cika shi. To ke lalle zan aure ki amma kuma wato iyaka da me? Na taɓe ki iyaka zan soko ki. To ba alƙawali ba ne wanda wajibi ne. Wato iyaka ya cika shi. Ko rantsuwa sai hidda ka fara ya wuce da riƙonta. To kai ko baka cika alƙawari, to in kaka in riƙa cika alƙawari. Tunda na ji komai ya daidai. Ba shi abin in ya ga dama kuma ya sake mi. Amma wanda ba a yi wato ya ka almisali. Wani ka gani wato ya ka almisali. Matata ina ji da ita kuma ka san matata ko dalar bata hita kyau ba. To yanzu gashi Allah ya kawo mun rabo, ka taimake ni ka je wato duk hanyar da za ka yi ka aure mana ita. In ka aure mana ita iyaka da ka san ta ɗiya mace ka sako mai ita sai mu koma aure. To wannan shine ba a yi.
Allah ya saka da alkhairi.